Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Najeriya, sai kuma ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a yanzu haka al'amura da dama suna ta faruwa a tsakanin waɗannan ƙasashe. Sai dai kuma mai sauraro, a yanzu haka ka san cewa waɗannan ƙasashen na AES, ma'ana ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso da ƙasar Jamhuriyar Nijar, sun raba kansu da ƙasar Najeriya sakamakon wasu al'amura da suke faruwa a tsakaninsu. Inda a yanzu haka mai sauraro wani babban al'amari ya faru, kamar yadda ka biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ka ji cikakken rahoton da za mu kawo maka a halin yanzu. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu wanda ya kamata a ce mai sauraro a yanzu haka in dai ka kasance ɗan ƙasar Najeriya ko kuma ɗan ƙasar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko ɗan ƙasar Burkina Faso, ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin yadda za ka ji wasu al'amura suke faruwa a tsakanin ƙasashen. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka tun bayan juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Jamhuriyar Nijar ta yanke alaƙa da ƙasar Najeriya sakamakon yadda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yake nuna wasu al'amura a dangane da yanayin mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, domin kuwa baya son shugaban ƙasar yanzu wato kuma Abdurrahman Tchiani, ya fi son tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin wato kuma Bazoum. Kuma fatansa a yanzu haka shine a dawo da shi, kuma a dalilin haka yasa suke ƙara samun saɓani da hakan ne yasa suke ƙara samun saɓani da shugaban ƙasar Nijar ɗin wato kuma Abdurrahman Tchiani. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba dai ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Kamar yadda kuka riga kuka sani, a ranar jiya ne ministan cikin gida Janar Brigadier Mohammed Tumba ya kasance a nan ɗakin watsa shirye-shirye na gidan talabijin na ƙasa cewa da Télé Sahel domin karɓa tambayoyi na manema labarai, musamman ma kan ayyuka na watanni 18 da ofishinsa ya aiwatar, ayyuka na gari, musamman ma kan zuwan gwamnatin CNSP ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani. Wannan ganawar da ta shiga tsakanin ministan cikin gida Janar Brigadier Mohammed Tumba da kuma wato shugaban wannan muhawara cewa da Abdullahi Cemago da kuma darakta na Télé Sahel Alhaji Usman Ibrahim sun tattauna matuƙa, musamman ma kan ayyuka na gari da ofishinsa ya aiwatar. Akan haka ne a jere a jere abokan aikinmu, musamman ma Alhaji Abakar Bizo, ya fassara wato a taƙaice kan yadda wannan ganawar ta gudana. Ga kaɗan daga cikin irin abubuwan da Alhaji Abakar Bizo ya tsakulo na muhimman batutuwan da suka mamaye wannan ganawar.
Da farkon wannan tattaunawa da ministan cikin gida Brigadier Janar Muhammadu Tumba, 'yan jaridan na gidan talabijin na RTN sun soma da tambayarsa ne ya musu fashin baki akan inda aka kwana game da sha'anin tsaron ƙasar Nijar kafin ranar 26 ga watan Yuli na shekara 2023, ma'ana kafin jami'an tsaron ƙasar Nijar su yi juyin mulki domin ceton ƙasar nan. Ministan ya karɓa da cewa ai wannan abu ne wanda yake sane ga kowa.
Cewa da matsalolin jagoranci cikin rashin adalci da kuma rashin kula da tsaron lahiyar al'umma da kadarorinsu da ma rashin zaman lafiya da taɓarɓarewar dukkanin al'amuran da suka shahi sha'anin tsaro su ne manya-manyan makasudan da suka sa jami'an tsaron ƙasar Nijar suka yi wannan juyin mulki a ranar 26 ga watan Yuli na shekara 2023. Ministan ya ce ai kafin wannan ranar matsalolin tsaro sun yi kaka gida a cikin ƙasar Nijar gabar da yamma, kudu da arewa. Dalili kuwa shine magabatan ƙasa na wancan lokacin sun riga sun salwatar da al'amuran tsaron ƙasa baki ɗaya, inda suka tattara komai da komai suka sa a hannun ƙasar Faransa da takwarorinta na ƙasashen Turai. Su ne ke ruwa da tsaki a cikin sha'anin tsaro a duk faɗin ƙasar nan. Mu kuma a matsayinmu na jami'an tsaron ƙasa, 'yan ƙasa masu kishin zuci da kishin ƙasa, a lokacin zamme kawai muke muna kallo, ba mu san abin da ake taɓukawa ba. Kuma mun nemi mu san abin da ake yi, to ba za a ba mu dama ba a wancan lokacin. A cikin wannan hali ake tahe, al'amuran tsaro suka zo suka dagule ga baki ɗaya, komi ya lalace. Kowace sahiya ta lillahi za ka ji an ce an kai hari a nan ko a can, za a kashe jami'an tsaro da dama, a kashe fararen hula 'yan ƙasa da dama ba li bala, kamar yadda har yanzu muna tunawa da 'yan uwanmu 'yan Nijar jami'an tsaro waɗanda aka kashe a Chinagodrar da Anzuru da Inates. To dangance da duk waɗannan abubuwa na baƙin ciki ne da kuma ganin Nijar ta kama wata hanya ta faɗa rame ta hallaka, yasa jami'an tsaron ƙasar nan a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata na shekara 2023 suka tashi tsaye kansu suka karɓe wannan mulki daga 'yan demokuraɗiyya a ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, wanda kamar yadda kuka sani ma ai yanzu halin da ake ciki ya riga ya gabatar ma 'yan ƙasa jadawalin tsarin mulkinsa akan waɗansu manya-manyan shika-shikai guda huɗu, waɗanda daga cikinsu akwai maganar sha'anin tsaro wanda aka ba babban gurbi domin tafiyar da su ga baki ɗaya. To dangance da haka, shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani ya miƙa ma kowane minista takarda wacce take kumshe da nauyin da ya rataya a wuyansa na aikin da ake jiransa na gina Nijar sabuwa akan sabon tafarki. Dangance da wannan kuwa, mu a namu ɓangare ofishin ministan da ke kula da harkokin cikin gida, takardar da aka ba mu ta kumshi waɗansu shika-shikai guda 11 waɗanda a kansu muke nan gazartar da aiki saboda tsaron ƙasa da kuma gudanar da ayyuka na ci gaban ƙasa, bunƙasa tattalin arzikin ƙasa da sauransu. A tambaya ta biyu, an nemi jin ta bakin ministan akan inda aka kwana game da ƙoƙarin ba da horo cikakke ga jami'an tsaron ƙasarmu domin su gudanar da sha'anin tsaro da kuma kula da zaman lafiyar al'umma a cikin gida. Ina aka kwana game da ƙarin adadinsu da kuma ƙara musu ƙwazo da ƙwarin gwiwa da sai musu kayan aiki da ƙara musu horo. Ministan ya karɓa da cewa alal haƙiƙa wannan dama shine babban aiki wanda muka sara ma sanda tun farko. Shi yasa ofishin ministan da nake jagoranta da ke kula da sha'anin cikin gida, in ji minista Brigadier Janar Tumba Bubakar, ya ce tun a shekara ta 2024 muka yi tsari na ɗaukar sabbin jami'an tsaro, 'yan sanda da kuma Garde Nationale, sai da muka ɗauki ɗaiɗai guda 3,595, waɗanda kuma muka ba horo a cikin shekarar sun kai 8,000. Dukkaninsu mun yi hakan ne saboda mu ba da dama ta yadda za mu iya mu rarraba su ko'ina a duk faɗin ƙasa su riƙa yin sintiri suna sa ido saboda kula da lafiyar jama'a da tsare su da su da kadarorinsu da kuma tabbatar da zaman lafiyar 'yan ƙasa baki ɗaya. Brigadier Janar Tumba Bubakar, ministan cikin gida, ya ce a wannan shekara ta 2025 kuma mun yi tsari wanda nan ba da daɗewa ba ma za mu so mu ɗaukan jami'an tsaro, 'yan sanda da kuma guard kusan kimanin 3,000, waɗanda su ma za mu ƙara ƙarfafa su ne tare da ba su horo da kayan aiki su je su samu waɗancan kusan 4,000 da mun ka ɗauka a wancan karo a shekarar da ta gabata 2024, saboda ƙara ƙaimin wannan aiki da muke yi na kula da zaman lafiyar 'yan ƙasa baki ɗaya. Daga nan 'yan jarida suka ce ma minista, to ina aka kwana game da hulɗar da take tsakanin 'yan ƙasa da kuma jami'an tsaro? Mun sani cewa akwai wata hulɗa da aka girka da ke taimakawa wajen fahimtar juna da kuma ba da labari da sanarwoyi a tsakankaninsu. Minista ya ce eh, hakika haka ne. Ya ce wannan ɓangaren abu ne wanda ba mu taɓa wasa da shi ba, saboda kun ga da zara ana samun fahimtar juna tsakanin al'umma da jami'an tsaro, to matsaloli da dama aka iya shawo kansu ba tare da an fuskanci wani cikas ba. Ministan ya ce abin da muke buƙata shine 'yan ƙasa 'yan Nijar Ya zamanto sun rungumi sha'anin tsaro gadan-gadan, shi zamanto aikinsu ne su ma a matsayinsu na 'yan ƙasa za su sa ido sosai akan abin da duk ke je ya zo, duk abin da ba su yarda da shi ba za su sanar. Ya ce to a haka za ka iske an samu sauƙi sosai, kuma jami'an tsaro sun samu ƙwarin gwiwa saboda suna samun cikakkun labarai akan 'yan ta'adda da kuma 'yan hoshi da makami da dukkanin wani wanda ke kawo ta da zamana tsaye a cikin al'umma. Kuma da zaran jami'an tsaro na da wannan labari, to ba shakka za su iya daƙile wannan matsala nan take cikin ƙanƙanin lokaci, in ji minista.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a dangane da waɗannan rahotannin da ka saurara. Domin a halin yanzu mutane da yawa daga ƙasar Najeriya su ma suna bayyana ra'ayinsu a dangane da wannan labaran da suka saurara. A yanzu haka me za ka iya cewa a kan waɗannan rahotannin da ka saurara, matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko kuma na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso ko kuma na ɗan ƙasar Najeriya? Domin a halin yanzu waɗannan rahotannin na san cewa ka ji yadda suke wakana a halin yanzu. Muna fatan Allah ya tsare mana ƙasashenmu gaba ɗaya, ya kuma ba wa shugabanninmu ikon yi mana ayyuka na gari, ya kuma sa su ji tsoron Allah bisa irin al'amuran da suke gabatarwa a dangane da mulkin nasu. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a kan haka? Domin kuwa dole na san cewa za ka bayyana ra'ayinka a kan rahotannin. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.